Saboda tana da natsuwa, tana da kwanciyar hankali. 'Yan matan da ake zuwa a kai su ne wayanda gayu ke ɗiba a je a yi party, su ne wayanda ake kwasa a tafi da su gala night. Duk wata shegantaka da tsiya su ne wayanda ake ɗiba, su ake bushe kwakwale. Wannan ya nuna mijin bai hana ta ta yi karatu in mijin zai ɗaukar nauyin karatunta. Idan ba zai ɗaukar nauyin karatunta ba, dama ba a Buhari aka ga dole sai ta yi ba, ko a Buhari aka gani. In ba zai iya ba, ya ci da ita, ya shayar da ita, a samu wata sana'a koya mata a cikin gida, daga nan ma tana iya riƙe kanta har ta taimaki wanda za ta taimaka. Kenan tilasta su da kuke yi har su fada cikin zina, Ƙur'ani ya ce abin da ya sa kuke yi litabtagu aradal hayatid duniya. Duk tunaninku ya za a samu rayuwar duniya, nawa za ta rinka aiko maka ƙarshen wata, nawa za ta aiko wata ƙarshen wata, ita za ta yi menene, ita za ta yi menene. Idan ba a isa ba sai ka gama shan wannan wahala, in ta samu kuɗin wani gaya ya hure mata kunne ta rinka tura mai kuɗi. Duk wannan wahala ka gama sha kuma ka yi aikin banza. Babu duniya, babu lahira. Wani zai ce to ai mu a baya gaskiya mun yi, amma da yanzu kan mun ji wa'azi za a gyara. To ya za a yi da na bayan? Allah ya ce wa man yukrihunna, duk wanda a baya kamin ya ji wa'azi ya tilasta yarsa cewa sai ta fada cikin wannan mummunan hanya, amma daga baya ya ji wa'azi ya tuba, Allah ya ce fa inna Allah min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Lalle Allah bayan da tilasta su da kuka yi a baya, yanzu kuka dawo gane gaskiya, Allah ya ce shi mai gafara ne mai jin kai. Ka iyaye ku saurara ku ji umarnin da Allah ya baku akan 'ya'yanku. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara.
الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Na'am.
وقودها الناس والحجارة.
Ya take?
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم.
Yawa.
ويفعلون ما يؤمرون.
Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Allah ya ce ku anfusakum, ku kare kawunanku. In ka kare kanka ka gama, Allah ya ce wa alaikum, da iyalanka. In ka kare kanka bai wadatar ba, sai ka kare wa iyalanka daga mai nara, daga shiga wuta. Duk wanda ya bar ɗansa ya zama mazinaci ko yasa ta zama mazinaci, a tsakaninku da Allah ya kare ɗan? To balle ma shi ya jawo, shi da kansa ya siya mata tiket ɗin zina. Yarinya ta ce ni aure nake so yi, ya ce to fa to fa, ka ji man yarinya mara kunya, wai gabana ta tsaya tana magana aure ta, kai wace irin jarababba ce? To billahi lazi babu wanda ya isa sai an gama. Yanzu kina shekara ta biyu. Wai jarababban za jarababban wofi. Wa ya halice ta? Wa ya sa sha'awa jikin ɗan adam? Akwai da mutum zai iya cirewa? Babu yadda za ka iya cirewa. Haka Allah yi ka. In as much as kai mutum ne, wannan sha'awa tana tare da kai. Kudinka ba su hana ka ita, malantaka ba ta hanawa, addininka bai hanawa. Ko kai musulmi ne ko kirista ko ba yahude ko ba maguje, kana son mace ko baka so, dole tana cikin ajandar. Shi yasa zaka je ƙasashen Turai inda su manya-manyan wai su ba su aure, su sun ba da rayuwarsu. Ƙarshe in aka yi dogon bincike sai ya zama ko ɗan luwaɗi ko yana murƙushewa ba a sani ba. Nawa aka tilasta suka yi designing saboda wannan, kuma da suna addini. Abu ne da inevitable, ba ka iya kauce mashi. Haka Allah ya yi ka, haka Allah ya yi ta. Kuma biyan buƙatar sha'awar Allah bai ce laifi ba ne, sai dai ya sa ƙa'ida cewa ga hanyar da yake buƙata, ta nan za ka biya buƙatar sha'awa. Idan ka biya ta nan kuma Allah ya ce zai baka lada, in ji Allah. Zai baka me? Lada. Ibada ce, lada za a baka. Manzan Allah sa sai ya ce fi bid'i ahadikum sadaqa. Ɗaya daga cikin ku yayi jima'i da iyalinsa, annabi ce sadaka ce. Sabai suka ce ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu thumma yakun lahu fiha ajr? Ɗaya Daga cikinmu ya biya buƙatarsa ta sha'awa sannan Allah ya bashi lada? Annabi ya ce ku bani labari mana, da zina ya je ya biya buƙatar sha'awar ta inda Allah ya hana, yana da zunubi ko bai da zunubi? Annabi ya ce to in yayi ta hanyar da shari'a ta yadda da shi, to lada Allah zai bashi. Sai yasa shi aure banda Allah ba wanda ya san yawan lada aure. Saboda yawan ladan ne ma aka ce idan ka yi shi ka samu rabin addinin ka. So za ka yi ta fafatawa domin ka jawo me? Ka samu sauran rabin. Shi aure komi lada ne a ciki, komi lada. Shi yasa goro ba ta inda zai samu mai mata wajen samun lada. Shi goro matsala ne, cikin matsala yake. Idan mai mata yi wa matarsa cefa ne, me za a bashi? In ya ɗauko ya kawo, me za a bashi? In ta dafa, me za a bata? In ta zuba mai a kwano, me za a bata? In ta kawo ta miƙa mashi, me za a bata? In ya zauna ya sha girki ya ambaci sunan Allah, me za a bashi? Duk cikin lada ake. Yanzu a ce goro yana da ₦1000, mai mata na ₦1000. Sai aka yi wa'azi aka ce gudunmuwar marayu, goro sai miƙa duka, ya shahadar guda. Mai mata sai je sayo gasassan kaza ta ₦800 da kwalbar Maltina biyu, ya zo suka zauna da amarya suka ci. Annabi ya ce mai matar ya fi goron lada. Hadisi ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka tambaye shi dinarin da ka bayar aka yi jihadi, da dinarin da ka bayar fi sabilillah, da dinarin da kai sadaka da shi, da dinarin da ka taimaki miskinai, da dinarin da ka ciyar da iyalanka, wanne ya fi lada? Annabi ya ce dinarin da ka ciyar da iyalanka ya fi lada, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ta bashi haushi ya haƙuri, lada. In ta burge shi ya murmushi, lada. In ya zauna suna fira, lada. Ya mata fara'a, lada. Ta masa fara'a, lada. Ya ce ina son ki amarya, lada. Ta ce mai gida ni ma haka, lada. Akwai da za a samu wannan ladan? Idan suka yi wasa, lada. In ya shafa kanta duk gashin da ya taba, lada, lada. Gwauro idan ya shafa fulansa, lada nawa za a bashi? Tsakaninku da Allah. Zero. In ya kwanta da matarsa, lada. In ya je wanka, lada. Goro in yi mafarki, lada nawa za a bashi? Zero. Why? Because he is just a zero behind a decimal point. Ya za ka hada? Shi fa goro saboda tsabar matsalarsa, sallama sama daban da ta mai mata. Ƙur'ani sai da ya warware. Goro in ya zo zai shiga ɗakin shi ba zai ce assalamu alaikum ba. To akwai kum ɗin a ciki? Assalamu alaikum. To ina kum ɗin take? Babu. Allah ma shi yasa a Suratul Nur da Allah ya zo kan goro sai ce wa
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة
طيبة. Allah madaukin sarki ya ce wa iza dakaltum buyutan. Sallama goro kenan. Ya zo ya tsaya ƙofar ɗakinsa zai shiga. Ba assalamu alaikum zai ce ba, tunda ba kowa ciki. Ya zai ce? Sai ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Goro akwai matsala ko babu? In zai fita daga ɗaki ta baya baya sai ka ce ɗan wuta. Ta yaya? A to ya fita ta gaba zai kulle ɗakin? Dole ya kamo kyaure. Yana backsliding sai ka ce Michael Jackson da haka zai fita. Kuma an kai alkawari da goro da ƙyarin bai karya ba. Kun san dalili? Kun yi ƙarfe 2:30. Tun ƙarfe 2:15 yake so ya shirya don kai ya makara. Sai ya gama sai ya nemi makullin ɗakin ya rasa. Wajen neman makullin ɗakin sai ya minti 23. Ya saba ko bai saba ba? Da yana da mata yana da buƙata? Kuma da wuya ka ga goro ya yi kwalliya. Kun san dalili? Bai da kwalliya advisor, bai da mai bashi shawara ta fuskar kwalliya. Shi yasa in yi dress ba za ka ga abun yayi too much ba. Yanzu kalli alaran mana, kai ka san amarya ta ba da shawara. Kai ka san ba yadda goro zai fito haka. Ka kalle shi up.
Maimakon nan ɗin ya taho saitin hanci, sai ya saitin ido kamar hula ɗan agaji. Matsala ce ko ba matsala ba ce? Abinci da zai ci bai da garantin abinci. 3 square meals bai da tabbas. Bai da tabbas. Tana yawa ce ai ba matsala, akwai kuɗi a aljihun shi, in ya karɓi salary yakan kai shi ƙarshen wata. To ai ba nan matsala take ba. Kana tunanin da safe zaka je wajen Hajiya Gwamma ka ci masa a nan Bauchi. In Allah ya ga dama tun ƙarfe 2 na dare sai ya haɗa wani irin hadari ya narke, a rinka tsula ruwa ma'un munhamir. Allah ya ce ruwan kar ya ɗauke sai ƙarfe 2 na rana. Ya za ka iya fita ka je wajen Hajiya Gwamma? Sai dai ya ta juye-juye yana hamma tsakar ɗaki. In ya juya ya hamma da hawaye ya doka tsaki, a ce lafiya, ya ce to shi ruwan da ba zai ɗauke ba da kome. Sannan kaddara ma ka je restaurant zaka ci abinci. Tsakaninku da Allah, da abincin gida da abincin restaurant darajar su ɗaya ne? Ɗauki cokalin kawai, cokalin restaurant da zaka ci abinci da shi a ranar kawai, mutum nawa suka sa cokalin a baki? Ba san ya su ba. Dukansu musulmai ne? Da Umaru da Adamu da Ahmad da Ibrahim da Okonko da Bitrus da Jonathan da Yohana da Priscilla, dukansu masu tsafta ne? Akwai wani kazami ne, bai brush, bai makilin, bai ashuwaki, bakinsa wal hamhamatu da hamhamatu, ya tura cokalin ciki, kuma kai aka sake kawo maka. Za ka haɗa wannan da mai gida a gidansa wanda cokalinsa ba wanda ya sai taɓa, ba cokali ba, butarsa ba ba a taɓawa. Da yaro ya taɓa buta daka masa za ce baka da hankali, baka san buta babanka bace. Yaro ya ce ai, sai ka ga yaji butar kanta wata goge ta ake tana walƙiya. Abinci in an sa cokalin sai an goge a rufe da tuma ƙasa. Sannan ya zo ya ambaci suna Allah mai rahama mai jin kai, ga amarya kusa yana ci tana murmushi. Yanzu ne za a kwatanta da rayuwar goro? Tsakaninku da Allah, wannan ta yi daidai da rayuwar goro? Idan aka baka haushi a waje, in ka koma gida akwai mata sai ta lallashe ka. To goro an ba shi haushi, wa zai lallashe shi? An ba shi haushi ya kufule, ya kule, ya kule, sai ya koma ɗakin shi, sai me? Matsalar farko ya samu ba wuta. Wajen lalube a shana ya tura fitila. Kaga daga nan kurun kusa ya kwanta kan katifa sama da riga. Kun san mafi yawan katifar goro bata da riga. To inda matsalar take, sai ya kwanta wani abokinsa sai ya shigo. In ya shigo ya ce, "Baba, yanzu ƙarfe 9 za a kwanna? What do you mean?" Sai ya shure shi da kafa, ya ce, "Tashi mafita." Kun taba ganin mai mata yana kwance kan gadon matar shi aka shure shi da kafa? Mai mata? Not possible. In ka ga an harbi mai mata da kafa, to sai dai amarya ta dan masa kafa soyayya hakan nan, ta dan yi wa kafar ƙunshi, tana dan walƙiya, ta dan shure shi, ta dan hada da "I love you." To sai dai irin wannan kafa. Idan ka je gidan mai mata ya kake yi? Ina za ka tsaya? Kai sallama ko ka tura yaro. In ka tura yaro daga can ya bushi iska, yana kwance akan three seater, ya ce a je a tambayo ya sunanka. Sai yaro ya dawo ya ce, "Wai ya sunanka?" Ka ce, "Ni ne Ahmad Suleiman Ibrahim daga Kano." Ba ku ga yayi kama da ciyaman na local government office ba? In ka je ofishin ciyaman na local government, ya kake za ga shi? Ciyaman yanzu da suka koro haɗa wani form suke bugawa, wai ka zo sai ka cika name, address, purpose of visit. Wai sai ka faɗi bai kawo ka, a je a kai mai duba ya ga ya kamata ya ganka ko bai kamata ya ganka ba. Wannan bai da ko kwandala, albarkan mata ya samu wannan daraja. Yanzu ga alaran ma ya haddace Qur'ani izo 60. Kaddara a ce goro ne, ba fara ce goro ne ba. Kaddara.
Malam, kaddara wannan a samu wani.
A takbir, a takbir, a takbir! Allah ya bashi da Allah, kaddara wannan a tura ta gaba. Kun goyi bayan sa? To a samu wani goro alaran ma ya haddace Qur'ani izo nawa? 60.
A wannan ban ki wannan ba, malam.
Ba Qur'ani ne kake ba, amma goro ne kake. To sai a samu wani shi kuma izo 20 ya haddace.
Izu 20? Shi bai haddace 60 ba, ya haddace nawa? Sai suka je bakunta, amma shi mai izu 20 din yana da mata. Shi kuma alaramma ga izu 60 ba mata. Da Allah barin tambaye ku, mai matan nan ina za a sauke shi? Cikin gida za a kai shi. Ban ɗakin mai gidan nan za a nuna masa, sai to ga inda za ku zagaya. Shi kuma alarama ina za a je shi? Zaure. Sai a ce to alarama kai kana nan, sai a yi ta tawa, Allah ba da sa. Ku ga matsayi da darajar Qur'ani, amma mace ta kai inda shi wannan bai samu isa ba. Albarkar me? Albarkar aure, albarkar mace. Wannan daraja ce da ɗaukaka ko ba daraja ce da ɗaukaka ba? Kai wallahi ko lafiyar gangar jiki, lafiyar mai mata daban take da ta goro. Ba iri ɗaya ba ne. Je karanta askari. Salsal na mazi, ciwon salsal na mazi me yake kawo shi? Yace lidulul zubati, tsawon gorantaka. Goro in ya riƙe riƙe sai fara yoyo. Abin da ya saura kawai fara sa mashi pampers. Ko malaman psychology sun ce tsawon gorantaka yana daga abin da ke kawo ciwon hauka. Idan goro ya gorantu sai fara yawan mantuwa. To in ba ɗau mataki ba sai ya tazarci. Ku lura ko a ƙauye yaro in ya rinka shirme da biri-biri haka, me ake cewa mashi? In an mai aure zai yi me? Zai yi hankali, zai natsu. Kenan auren natsuwa yake bayarwa ko ba natsuwa yake bayarwa ba? Nassi ne na Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha.
خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Waja'ala bainakum
لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Akwai aya ciki ko babu?
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga ayoyin Ubangiji da za ka gane girman Allah. Allah ya ce an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, yadda Allah ya halitta muku ma'auratanku daga karan kawunanku, inji Allah. Matarka jinsinka. Da Allah ya ga dama sai ya maza zalla, in ka tashi aure ce ka auri kwado. Kagan kana so ka kwana da kwado, sai ka kwana a ruwa. Ko ya ce ka auri bushiya, mu ga in za ta rungumu. Amma sai Allah ya muku mata ƴan uwanku, in ji Allah. Hunna shaqaiqur rijal, yadda annabi ya siffanta su kenan. Ita da namiji uwa ɗaya uba ɗaya, ana iya raba ƴan uwa shaƙiƙai? To ba su rabuwa. In dai kana so namiji ya zauna lafiya, aura mashi mata suna tare. In mace kake so ta zauna lafiya, haɗa ta da mijinta. Amma da ka raba su, ka kai wannan nan, ka kai wannan nan, ba mai ƙara zama lafiya cikin su. Me yasa? Allah ya ce litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa gare su. Shi yasa natsuwar mai mata daban take da natsuwar goro. Ba a gane haka sai goro bai da lafiya. Sai goro an kai shi clinic, wa zai je ya zauna? Abokanansa ne su baba, su zigi, su bob siriri, za su ba harkokin gari su zauna a clinic? Uwar shi ce za ta baro ɗakin ta je ta zauna? Kanwar shi ce za ta baro ɗakin miji ta zo ta zauna? Sai ya zama abin tausayi. Ranar zai rena kansa. Amma mutum yana da mata sai ya rashin lafiya ya shekara 2 a asibiti, matarsa na jinyar ta kuma bata damu ba. Da zai kwana yana zawo, kamin gari ya waye za ta wanke ta goge ta sa turare, kuma ba za ta faɗa wa kowa ba. Amma da uwar shi ce za ta yi, amma sai ta ba da labari. Ita uwar shi za ta faɗa. Da zo da safe an ce ya jikin, ta ce to ga jikin nan da zafi, jiya kwana ne ban bacci ba, ya yi zawo sau 17. Saboda ita ta haife ka, wai ta faɗi wannan ba wani abu ba ne, ko wani abu ne? Saboda har yanzu ƙarami take ganin ka. To amma ita mata tana ganin ka da girma da kima da daraja, ba ta iya faɗa. Ba ta iya me? Ba ta iya faɗa. Wannan shi zai nuna maka natsuwar da mai mata ke samu. Natsuwa yake samu. Litaskunu ilaiha. Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah madaukin sarki ya ce ya sa wata irin zurfafaffar soyayya tsakaninku da matanku, wa rahama da tausayi. Duk inda aka samu soyayya, ko dai soyayya ba tausayi ko tausayi ba soyayya, amma soyayya ta haɗu da tausayi, to in ba uwa ba mata, na ake samun soyayya ta haɗu da me?
Ta haɗu da tausayi. Litaskunu ilaiha. Wani za ga mutum yana tare da matar shi, a ɗauke wuta ta ga ya fara zufa, bai da halin da zai sai janareto. Wallahi wata ba ta iya bacci. Haka za ta ɗauki mafifici ga hankici tana goge masa zufa, tana masa fifita, tana zafi ya dame ka, yi haƙuri, to garin ne. Yana ta shigar bacci tana masa fifita, tana goge mata zufa saboda tsabar ƙauna da soyayya. In ta kura mai ido sai ta kare wa Allah godiya, sai ta dan masa kiss, sai ta ci gaba da. Ina goro zai samu wannan? Goro ina za ka samu wannan? Sai dai ka ɗauko tabarmaka ka fito waje. Allah ya ce inna fi zalika laayatin. A cikin zamantakewa na mata da miji Allah ya ce akwai ayoyi, ba aya da ba, amma li qaumin yatafakkarun, ga mutane waɗanda suke da tunani, inji Allah. Wallahi in kana tunani dole za ka gane akwai aya. Yanzu da za ka samu wani a unguwar ku ƙato fari, ka kama hannun shi sai ka ji kamar ka kama azara ko katako. Laihin mai nashi saboda namiji ne. Amma mataka ko ƴar siririya ce ko baka ce, da ka matso kusa da ita sai ka ji wani electric shock. Tambaya, ina aka samu? Me bambancin naman ne bambanci ko tsokar ko jinin ko jijiyar ko fatar, me bambanci yasa shi kato in ka matso kusa da shi sai ka ji kamar kawo zunguri wani kago, amma ita ko da kashi ta soke ka sai ka ji lafiya lafiya? Ina aka samu bambanci? Aya ce ko ba aya bace? Yanzu duk yadda mutum ya yi labari ba ka yi kai ƙarfe 2 don dare kuna hira da shi sai ka fara gyangyaɗi. To amma ga ango yana kusa, yana iya kai karhe kai hela dan ya kira salatu yana hira da amarya bai sani ba, kuma wallahi bai gane daren ya tafi ba, kuma wataƙila ba ita ke magana ba, shi ke magana. Idan ya zuba bayani ya zuba bayani, ta ɗan yi murmushi ya ga kuma tunta ya ɗan lotsa sai ya ji ƙarfin jiki sai ya ƙara ci gaba. Me bambancin harshen ne bambanci ko haƙorin ko dasashin ko leɓe, ina bambancin yake? Aya ce ko ba aya ba ce? Allah ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. To ya za a yaro yana son aure, wannan aljanna ta duniya zai iya riƙe matar shi? Yarinya tana son aure, wannan aljanna ta duniya, ga miji ta samu na ƙwarai, mutumin kirki, bawan Allah, zai iya riƙe ta. Uba ko uwa ku ce ba za a yi ba, ku ce ba za ta zama mazinaciya ba. Wallahi akwai wanda na sani, yarinyar na son saurayin, uban ya ce sai ta gama. Aka yi rashin sa'a saurayin ba mai addini ba ne, ya rinka raba yana binta makaranta, ya ɗirka mata ciki, kuma ya ce yana son ɗan shi. To ba addini ya karanta ba. Ta haihu ɗan ya karɓa, ya ce ko a ɗaura ko ya je ya ba da na biyu. Wadda da aka yi iyaye suna sai ta gama, sai ta gama me? Wani irin bala'i ne wannan? Ƙur'ani yana ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawunan ku, ku kare iyalanku, in ji Allah, daga wuta. Allah ya ce ba irin wata duniya ba ce wa quduhan nasu wal hijara, makamashinta mutane da duwatsu ake zuba sai ta ci gaba da kamawa. Allah ya ce alaiha mala'ikatun gilazun shidad, akan wannan wuta akwai mala'iku gandirobobi masu azabtar da 'yan wuta, masu azabtar da 'yan wuta, masu haɗawa 'yan wuta bala'i. Mala'iku masu kaushin fushi ne, sannan masu kauri da ƙarfi da ƙwarin jiki ne, suna azabtar da ɗan wuta ba sa gajiya ko ba su jin daɗi, sai suna haɗa wa ɗan wuta bala'i. In sun haɗa wa ɗan wuta bala'i, ya gagara zama, ya gagara tsayuwa, ya yi ihu, ya yi ihu, ya rasa inda zai sa kanshi, ya kira su buran kasira. To a lokacin ne su suke jin daɗi da walwala. Haka Allah yi su. Ko matsalar su ta gaba, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah duk umarnin da ya ba su, duk azabar da Allah ya ce su ma za su yi, ba su sabawa. Duk azabar da Allah ya ce su miki za su yi, ba sa sabawa. La ya'suna Allah ma amarahum wa Ma yu'marun. Sannan suna aikata dukkan abin da aka umarce su, duk abin da Allah ya ce su maka sai su yi. Ya kai bawan Allah, ya za ka yi da wannan wuta? Ya za ka yi da wayannan mala'iku idan ka jefa kanka cikin wannan bala'i? Ya ke uwa, yaya za ki da wannan bala'i? Ina za ki da wayannan mala'iku? Ina za ki da irin wannan wuta? Kin hana ƴarki aure, kin mai da ita mazinaciya. Ya ke baiwar Allah, wani irin bala'i kike nema? Me kike nema a duniya? Me kike so ki samu? Kai, wai bari in tambaye ki, baki san cewa akwai tafiya lahira ba ne? Wai bari in tambaye ka, baka san akwai tafiya lahira ba ne? Wallahi ko ka ki, ko kin ki, ko ka so, ko kin so, taran sai ka mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut.
Kullu nafsin za'iqatul maut.
Ina za a koma?
Thumma. Kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilaina turja'un.
To ba mu wacce ka fara ɗaukowa ta Ali Imran.
Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah.
Na'am.
Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz.
Wa mal hayatud dunya.
Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
Allah madaukakin sarki ya ce kullu nafsin, kowace rai, za'iqatul maut, sai ta dandana mutuwa, inji Allah. Uba zaka mutu ko ba zaka mutu ba? Uwa zaki mutu ko ba zaki mutu ba? Ku ji tsoron Allah kan 'ya'yan da Allah ya baku. Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Ladaddakin ku na ayyukan alkhairi da kuka yi ranar tashin alkiyama ne za a cika muku. Uwa da uba ki sani, ba ɗanka ya yi digiri biyu ko uku ko huɗu shine ya sha ba, shine an yi nasara. Ba yarki tana da katon ofis tana karɓo kuɗi tana turo miki shine an yi nasara. Ba da haka ake gane an yi sa'a haihuwa ba. Ba nan sa'a haihuwa take ba. Ba yarki ta karanta course da kike so shine ki yi sa'a haihuwa ba. Ba ɗanka ya karanta course da yake so shine an yi sa'a ba. Ba nan sa'a take ba. Ina sa'a take? Faman zuhziha anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Kiyama ta tsaya, a ce an nisantar da kai daga wuta, hanyar jahannama ma baka santa ba a filin kiyama. Direct aka yi da kai aljanna, aka buɗe gate na aljanna, mala'iku na maka rakiya, ka shiga gaba ɗaya, aka kulle katako, mala'iku na rako ka left, right, left, aka buɗe gate ka. Allah ya ce faqad faz. Nan ne ka samu babban rabo, in ji Allah. Nan ka samu me? Ka samu babban rabo. Allah ya ce wa mal hayatud duniya, wannan duniyar da kuke biye mata har take yamutsa muku lissafi, take sa ku faɗa da shari'a, ba komai bace, in ji Allah, illa mata'ul gurur, face ɗan jin daɗi ne na rudi. In Allah ya ga dama sai yarinya ta gama digiri guda uku kuma ta mutu, takardun banza ne, ba a cin gadon su. Ko ana cin gado? Ba a ci. To da tana da miji, ta je ta yi digirinta na ɗaya, ta yi na biyu, ta yi na uku, duka da mijinta, ladan biyayya aure ta samu ko ba ta samu ba? Shi yaron da da iyalinsa bai fada zina ba, ya je digirin ɗaya, biyu, uku, ko ya mutu an yi asara? Ba a yi asara ba, saboda ya amfani al'umma. Kuma kai ladarka ba za ta gushe ba a wajen Allah. Amma ka tsaya duniyar kaɗai aka kalla, ba a kalli addini ba, to aikin banza ne. Wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur. Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, ana nuna mun lokaci yayi. A saurara, a saurara. Kun san masu cewa sai gari ya waye nan, ku bincika da kyau, goraye ne. Saboda haka shi tun da bai da mata a gida, ita wa'azi sai gari ya waye, saboda suna so su yi wa ango bukulu kuma. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Godiya ta musamman ga duka 'yan uwa da suka ansa wannan gayyata na wa'azin taya murnan aure na. Da fatan Allah ya saka muku da alheri da wannan 'yan uwantaka da kuka gwada, wayanda suka zo daga kusa da nesa kuma muna addu'a Allah ya mai da kowa gida lafiya. Sannan malam kuma da ya ansa wannan gayyata domin ya zo ya gabatar da wannan wa'azi, wato Malam Kabiru Gombe, muna roƙon Allah ya saka mishi da alheri da wannan 'yan uwantaka da ya gwada, kuma muna roƙon Allah ya mai da shi gida lafiya kamar yadda ya zo lafiya.
Tare da shi akwai Alaramma Ahmad Suleiman, wanda shi ma ya nuna mana yan'uwantaka, ya bar abin da yake yi daga wato Kano ya taho don ya wato kasance tare da shi a cikin wannan karatu. Duka muna musu godiya na musamman, da kuma sauran wato malamanmu kamar Malam Ibrahim Disina da sauran wayanda suka kasance tare da mu a wannan lokacin. Muna godiya na musamman, Allah ya saka musu da alheri. Kuma kamar yadda aka taru, muna godiya Allah, muna kuma roƙon Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Saboda tana da natsuwa, tana da kwanciyar hankali. 'Yan matan da ake zuwa a kai su ne wayanda gayu ke ɗiba a je a yi party, su ne wayanda ake kwasa a tafi da su gala night. Duk wata shegantaka da tsiya su ne wayanda ake ɗiba, su ake bushe kwakwale. Wannan ya nuna mijin bai hana ta ta yi karatu in mijin zai ɗaukar nauyin karatunta. Idan ba zai ɗaukar nauyin karatunta ba, dama ba a Buhari aka ga dole sai ta yi ba, ko a Buhari aka gani? In ba zai iya ba, ya ci da ita, ya shayar da ita.
A samu wata sana'a koya mata a cikin gida, daga nan ma tana iya riƙe kanta har ta taimaki wanda za ta taimaka. Kenan tilasta su da kuke yi har su fada cikin zina, Ƙur'ani ya ce abin da ya sa kuke yi litabtagu aradal hayatid duniya. Duk tunaninku ya za a samu rayuwar duniya, nawa za ta rinka aiko maka ƙarshen wata, nawa za ta aiko wata ƙarshen wata, ita za ta yi menene, ita za ta yi menene. Idan ba a isa ba sai ka gama shan wannan wahala, in ta samu kuɗin wani gaya ya hure mata kunne ta rinka tura mai kuɗi. Duk wannan wahala ka gama sha kuma ka yi aikin banza, babu duniya babu lahira. Wani zai ce to ai mu a baya gaskiya mun yi, amma da yanzu kan mun ji wa'azi za a gyara. To ya za a yi da na bayan? Allah ya ce wa man yukrihunna, duk wanda a baya kamin ya ji wa'azi ya tilasta yarsa cewa sai ta fada cikin wannan.